Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na ƙara dawa har yau ana samun ita wannan ciyawan, a shi wannan kurkur ɗin da janjabil, ma'ana citta, sai a samu lemun tsami a yanka su. An ce an daka sun yi gari, to ana ɗiba rabin cibi. To insha Allah ta'ala in za a yi, in an tashi sai a ɗan samu ruwa masu ɗan ɗumi ba mai sanyi ba, sai a saka ainihin makilin kowane iri wanda ake yi da shi. Shi ma yana sa hasken haƙora sosai, tsatsa ta haƙora, warin haƙora, ƙurajin baki suna mutuwa in Allah ya so yadda. In mutum ya so yana ɗan iya saka gishiri kaɗan. To insha Allah ta'ala in yana yin sabahan masa'an ya samu sati guda, zai ga yadda haƙoran shi ma jini suke. Wace irin matsala ce za a samu natija in Allah ya so yadda. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a gwada in Allah ya so yadda. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in an gwada ana samun dacewa in Allah ya so yadda. Ita wannan ciyawar da ake ce ma kurkur, to insha Allah ta'ala ana samun shi a daka, a busar da shi ya zama gari. Ana samun gishiri sai a cakuɗa ɗan kaɗan haka, kama kan cibi haka, cokali na cin abinci. To insha Allah ta'ala akwai wani makilin da ake ce ma Oral B, mu a nan Najeriya zaka gan shi yana da bulun kwali. To insha Allah ta'ala za a matsa wannan makilin ɗin, abin goge baki. To insha Allah ta'ala sai a saka wannan rabin cibi, sai a game, a motsa, a motsa, a motsa. To insha Allah ta'ala duk abin da ya shafi matsala sai ana dangwalawa, ana yin burushi da shi, ma'ana ana yin aswaki, ana yi sabahan masa'an. To in Allah ya so ya yarda duk tsatsa haure, wani yauƙi na haƙora, warin haƙora, in Allah ya so ya yarda duhun haƙora yana maganin su. A yi afuwa, a yi haƙuri, a gwada, yana yi in Allah ya so ya yarda.